Gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
ألقى لديك الأمانيا.
Burce-burce ke ainihin wato ainihin jawuwa zuwa gare ka.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أهدى.
Ake shiryatar da ni.
فأصبح هاديا.
Sai ni kuma wayi gari ina mai shiryatarwa, ni na san ni shiryayye ne. Sannan ni kuma in zama ina mai shiryatarwa. Babban martaba ne. Ya san shi shiryayye ne kuma mai shiryatarwa. Akwai wanda yake shiryayyen shi bai san shiryayye ba ne. Ballantana kuma ya shirya. Ka gani shi ko yana so ya zama man dara wa dara bi annahu dara.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أبقى كريما.
Nake wanzuwa halin kasancewa ta mai girma da karamci na Allah.
مواسيا.
Ina kuma abun yalwatawa na arziki da farala da darajoji.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أكون بها فردا على الكل.
Kulli akunu biha fardan, in kasance ni kaɗai tal tilo a zamani na ba. Ko ni ne kuɗubul jami'i kenan. Walgausun nafi fardan kenan. Samiyan halin kasancewa ta ina maɗaukaki.
على الكل.
A bisa kowa da kowa na lokaci na.
عليك صلاة الله.
Salatin ba haka Allah yayi ba?
Sosai kuwa.
Allah ya ƙara masa ɗauka.
Amin.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أبقى وفيضي جارية.
Abuka nake wanzuwa. Wafairiya faila na kuwa jariyan yana mai gudana, yana kwarara kan bayin Allah da alkhairu zuwa ranar alkiyama.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallahi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يكون بها نسلي هداة.
Shi ‘ya'yaye na su kasance shiryayyu.
وعاليا.
Maɗaukaka albarkacin salatin nan namu gare ka.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تصون بها مصر الأصول الخوالية.
Ice ainihin birane na tana mai shugabantar wato ainihin birane na lokaci na yanzu waɗanda suke na ci gaba.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallahi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ليرضي رسول الله كل ثنائيا.
Domin dukkanin ainihin yabanni na su zama sun yarda da manzo Allah.
Sallam. عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يجيب بها المولى جميع دعائيا.
Ubangiji Allah ya amsa dukkanin addu'o'ina biha da albarkacin salatin nan.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
شيد الدين عاليا.
Waɗannan da suka ƙarfafa addini halin kasancewar kowane ɗaya daga cikinsu maɗaukaki ne, radiyallahu anhu.
آمين. حرف الكاف. كتبت وليهتز العوالم والملاك سرورا بما أثني به العبد والملك، وأمدحه بالحق غير مفند، محمد خير الخلق لا تسن من ملاك. لقد عبد المولى وما ثم عابد سواه، فمن أنواره العرش والفلك. ووحد حقا ذاكرا متنسكا لدى الحضرة العليا وما ثم من نساك. فأعطاه ما أعطاه دون منازع ينازعه عند الجليل وما ملاك. فكان نبيا حين آدم دينة سبيل سلام في تتبع ما سلك. فذاك ونوح والخليل وصالح وموسى وعيسى قد كفوه كذا الملاك. فأكمل خلق الله خلقا وخلقة محمد الماحي الدلالات والهلاك.
جواد شجاع منفق متواضع عليل عليم يالف القلم والنساء. يجالسهم في حالهم إن تكلموا تكلم معهم وإن ضحكوا ضحك. ويتبعهم بالله في ذاك كله فلم يشق بعد المصطفى غير من هلاك. عليك عليه صلاة الله ثم سلامه أكون بها رأسا لدى الحضرة الملك.
نعم.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها العبد للمصطفى الدار قد مساك.
نعم.
عليه صلاة الله ثم سلامه تخالط لحمي والعروق كذا المساك. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها اهتز العوالم والملاك. حرف الكاف.
Harafin kafi, Shehu ya ce:
كتبت ولاهتز العوالم.
Na yi rubutu da yabon manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Da sababin abin da na rubuta ne mala'iku suka girgiza, awalimu, alamomi baki ɗaya.
والملك.
Da mala'iku kuma.
سرورا بما أثني به العبد.
Zikirul khasi ne ba da al'ami. Su mala'iku suna cikin awalimu, amma muhimmancinsa ya kuma ware su, ya ce su kuma suka kuma girgiza su ma saboda girman abin da na yabi annabi da shi.
صلى الله.
Na yi rubutu wa girgizar da talikai da mala'iku, na yi rubutu bima.
سرورا بما أثني به العبد.
Don farin ciki da abin da na yabi bawa, babban bawan Allah da shi.
Wal malik.
Shine Annabi Muhammadu, ya kuma yabi mai mulki shine Allah.
وأمدحه بالحق.
Shehu ya ce ina yabon manzo Allah bil haqqi, da gaskiya.
غير مفند.
Ni ba abun ƙaryatawa ba ne cikin yabo na Annabi Muhammad.
محمد خير الخلق.
Shehu ya ce kaga Muhammadu fiyayyen halittar Allah ne.
لا تثن من ملك.
Kada ka togace shi da wani mala'ika, ba fi kowa. Da Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, duk yaran manzo Allah hadimansa ne. Don kar wani ya zo ya ce ai daga ayin ba Jibrilu ba ba wannan annabi, annabi har Jibrilun ya fi. Jibrilu hadiminsa ne. Jibrilu hadimuhu. Haka Shehu ya ce. Wal haqqu najahu. Kaji wanda suka san annabin. Amma ne ce Jibrilu, kaga Jibrilu. To kaga Jibrilu sai me? A'a. Ba a togace. Wannan magana ne Shehu yake da wani mai fassara Ƙur'ani na tintintini. Duk da ya janye ya tuba, amma Shehu ma sai da ya zo daga bayan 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 shekaru ɗaruruwa abin, amma sai da Shehu shi ma ya yi radda. Karka kuma togace annabi da wani mala'ika. Shine Jarullahi Zamakhshari ko a tafsirin Ƙur'ani nasa na can na farko. Muɗa samma amin. Yana ana, Allah yana yaban Jibrilu. Muɗa samma amin. Sai ya faɗi darajar Jibrilu ta kai ta kawo. Sai ya ce ai can a bakinsa. Sai shi wannan maganar da ya yi, ya ce manzala ya fi kowa in dai ba Jibrilu ba. To shine a lokacin ma manya bayan Allah a duniya aka yi masa ca kowa. Sai da ya tuba, ya ta tuba, Allah ya jawo, Allah iyaye masa hijabi. Ne da ya gane mukamin Jibrilu dangane da manzala yana can baya, ko hango shi ba. Sannan ma ya sake fasara. Har ya yi ma akwai bugu na baya da za a gani ma har da wani risala a ƙarshen tafsirin da ya daɗa ta bayani akan wannan abin da ya faru. To kaga ya shige ko? Shekara tsaka shi shekara 100 nawa ne daga hijira ma. Amma duk da haka Shehu ya zo yanzu daga baya bayan nan sai da ya marraddi, sai da ya gaya dan kar wani ma ya kuma irin wannan. Na'am, Muhammadu khairul khalqi. All la tasni min malak. Na'am.
لقد عبد المولى.
Haƙiƙa manzo Muhammadu ya bauta wa Ubangiji Allah.
وما ثم عابد سواه.
Tun canan ka babu wani mai bauta ga Allah sai shi, shi ne kaɗai tal yake bauta Allah, shi ya fara bauta wa Allah.
Na'am.
فمن أنواره العرش.
Al'arshu wal falaku da falaku falakai na sammai duk min anwarihi daga hasakan manzo Allah ne.
ووحد حقا.
Ya kaɗaita gaskiya shine ya kaɗaita Allah.
ذاكرا.
Ba kowa shine farkon awwal tauhidin zakiran halin kasancewarsa yana mai ambatan Allah shine awwal zakirin.
متنسكا لدى الحضرة العليا.
Yana mai ibada ga hadara maɗaukakiya hadara Allah.
وما ثم من نسك.
Babu wani wanda ya ibada cananka a wannan lokacin, ba wani mai ibada sai shi. Shine awwalu abidin, shine awwalu zakirin, shine awwalu hamidin, shine awwalu tauhidin.
صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma Allah ya zama da shi da manzo Allah ya zama da manzo Allah awwalu mazkurin, awwalu makhdumin, farko annabi Muhammad ne. Na
فأعطاه ما أعطاه.
A adahu ya bashi Allah ya ba manzon Allah ma a adahu abin da ya bashi Allah kadai shi ya san mai fa'uha ila abdihi ma auha. Na'am.
دون منازع.
Babu wani mai jayayya a cikin Da yake jayayya da baiwar Allah wajen manzo Allah nan ga Ubangiji Allah mai girma.
ينازعه عند الجليل. وما ملك.
Babu ma wani mala'ika a lokacin. Mala'ikan ma babu shi, ba a yi shi ba sam.
فكان نبيا حين آدم طينة.
Ya kasance annabin Allah tun a lokacin Adamu yana laka.
سبيل سلام.
Tafarkin annabi ne ya faɗa wa kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wa dini. Bal kuntu nabiyyan hina la adama wa la ma'a wa la dina wa ana arifun bi nubuwati. Tafarkin kuɓuta da zaman lafiya duniya da lahira.
في تتبع ما سلك.
Cikin bibiyar abin da annabi ya zaranta, mana hanyarsa. In ne bi ya ɗora ma to abinan sunnarsa shine zaman lafiya. Allah ka ba mu ikon bi.
فذاك ونوح.
Wancananka wa Nuhu da Nuhu.
والخليل.
Da Halilu.
وصالح.
Da Salihu.
وموسى.
Da annabi Musa.
وعيسى.
Da annabi Isa.
قد كفوه كذا الملك.
Duka sun bi manzo Allah, haka nan da mala'ikun Allah kaka ulul azami minar rusul ne. Sai ce wa Nuhu wa Musa wa Ibrahimu wa Isa. Ina shi kuma oga farko shi ya fara ambata da kalmar nan ta ta'azimi, ya ce mai fazaka shi kenan. Hatta shi ma Muhammadin ya bi Muhammadu. Fazaka wa Nuhu wal Khalilu wa Musa wa Isa qad qafawhu hu da zaka nan shi ɗaya ne annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فأكمل خلق الله.
Mafi cikar halittar Allah.
خلقا.
Wajen halitta.
وخلقة.
Da kuma wato ainihin halitta.
محمد الماحي الدلالات.
Da ɗabi'a shine annabi Muhammadu mahi dalalati mai share ɓace-ɓace.
والخلق.
Da kuma dufai duka manzo Allah ya share su, duhun kafirci da zalunci.
جواد.
Mai baiwa ne.
شجاع.
Kuma mai sadaukantaka ne.
منفق.
Kuma mai ciyarwa ne saboda Allah.
متواضع.
Mai ƙasƙantar da kai ne.
عليم.
Mai juriya ne.
حليم. حليم.
Ali na farko.
عليم.
Masani ne.
حليم.
Halimun mai juriya ne.
يألف القوم.
Yana mai haɗa kan jama'u.
والنسك.
Ya ce wato cikin Allah wanda sak da kuma ibada ga bauta ga Allah.
يجالسهم في حالهم.
Yana zama da mutane cikin halinsu, da a halin da suke musulmi yan uwa mumine yana zama tare da su. Baya cewa ya fi su ba zai zauna ko ba zai da haka halin annabi yake.
صلى الله عليه وسلم.
Da kowa yana zama, da talakawa da almajirai da kowa. Kuma harka za ta faru ya shigo cikin jama'a a yi da shi.
Suke.
A janaza a yi cakuɗeɗeniya da shi. Wani abun alkhairi ya zo a haɗu da shi duka a gidan sahabbai duk ana da Manzon Allah. Kuma a je kasuwa, ya shiga kasuwa ya yi siyayya tare da kowa. Komai da shi Annabi bai ce shi ya fi wani ba. Yana zuwa kasuwa ya yi cefane, ya siyo, ya ɗauko, ya to, amma a biyo a karɓa, ya ce, "A'a, ba komai, ka bari." "A'a, ya Rasulallahi, ka kawo." Ya ce, "Ka bar shi, sahibu shay'i ahaqqu bi hamlihi. Ba komai, tafi kai harka ka." Annabi kenan. Ko bai hana ba, ya zo kana zuwa ka za ka sai ya tsaya shi ma ya siya. Allah ya ƙara Annabi daraja. Wane girma ne da mutum da ba zai motsa ya komai, kuma ya shigo gida ya taya iyalansa aiki. Kawo abincin a kawo, a tsaya a ga an taya su, an musu. Annabi ya kama nama ya yayyanka, ya wanke, ya miƙa musu. Kama wannan abun abinci a gyara, a gyara gurasa, duk tare da Manzon Allah. Da ana koyi da Annabi da an huta, da kai yayi sauƙi. Amma mutum ya mai da kansa wani Allah kyakkyare. Ba komai, ka mai da mata kawai ita ce, ba wani abin da za ka yi, ba komai da za ka yi. Ka tashi ma ku je kasuwa. Ka tashi ka taya mata, yi mata murhu girki, sannu sannu madan, sannu da aiki. Kai yara ku tashi ku zo mu je, ku je, kai ma a ganka ka taya. Wannan da halin Annabi ne. Ƙara Annabi daraja. Yana zama da mutane cikin halinsu. In takallamu, idan suka yi magana.
Takallama ma'ahum.
Takallama ma'ahum, yana yin magana tare da su.
Wa in dahiku dahik.
Wawa shi manzo Allah dahik, yana yin dariya irin tasa, murmushi. Annabi baya kyalkyalawa, ba taɓa ji ba. In sun yi abin dariya suka yi dariya, dahik, shi kuma sai ya yi murmushi. Kaka jingina dariya. Wata rana ya fito suna hira, ana ta dariya haka sahabbai. Su ɗin ma fa, kalli irin rayuwarsu. Sahabi yanzu da za a ce sun yi hira, sun yi dariya, na can ma ba zai ji ba. Ita kanta dariyar ta tawaru'u ce, a ciki take. Kamar a ce abin ya kai ya kawo, in kai ne za ka yi dariya, ka yi tsalle, ka yi hawaye, to in sahabbai ce, to ya yi da yawa. Amma da manzo ya ji suna, sai ya ce da su, da kun san abin da na sani, da ba ku yi dariya ba, da kuka za ku dinga yi. Sallallahu alaihi wasallam. Ta'am. Shi ko ba a taɓa samun Annabi da dariya ƙyalƙyalawa ba, ƙyalƙyalawa. Ba ka ga hatta murmushin da ya yi har haƙoransa na nan suka fito a ƙirge suke ba? Ko a hadisi inda za ka ji an ce fatabassama hatta badat nawajizuhu guda nawa ne? Saboda kawai munajati da Allah. Kullum ana tare da Allah. Shine Shehu ya ce wa ahzanuhu mausulatun bi tafakkurin. Kullum kuka ne, tafakkuri ne cikin Allah. Wa in qala qala al-fasala kuma. Haka yake manzon Allah. Na'am.
Wa yajma'uhum billahi.
Yana tara jama'u cikin Allah.
Fi zaka kullihi.
Cikin wancananka da muka ambata duka, duka abin da ka ji manzo ya yi da bayin Allah duka yana tattara zukatansu ne zuwa ga Allah.
Falam yashqa ba'da al-Mustafa ghayru man halak.
Wanda ya halaka, wani wanda ya halaka bai taɓa yin tsiya ba bayan samuwarsa da koyinsa da abin zaɓin Allah. Ma'ana wanda duk ya riko da hanya Annabi da sunna ya riƙe manzon Allah, to ba shi ba halaka. Bayan wanda ya halaka ya halaka, shine wanda yake bin tafarkin Annabi. Allah ka bar mu a hanyarsa. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Akunu biha ra'san.
Ni kuma ina kasancewa kai.
Lada hadratil malik.
Nan ga hadarar Ubangiji mai mulki, a zo a gani ne kan wajen. Albarkacin salatin mu ga manzo Allah, duk ishara ce fa zuwa mukamin da yake shine gausin lokaci. Shi gausi shine ra'asa lada hadratul malik a zamaninsa. Ya kuma samu
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
دين المصطفى قد مسك.
A albarkacin wannan salatin, wannan bawa in ya zamanto ya haƙiƙa ya yi riko da addinin nan na abin zaɓin Allah matuƙar zamani.
الدهر.
Matuƙar zamani.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تخالط لحمي.
Salatin nan tana mai cakudantuwa da naman jikina.
والعروق.
Da jijiyoyina.
كذا المسك.
Haka nan da fata na ciki da waje duka salatin mu ga manzo Allah yana mai cakudanta da jikina duka.
عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
اهتز العوالم.
Talikai baki ɗaya suka girgiza.
والملك.
Da mala'ikun Allah gaba ɗaya saboda ƙarfin salatin da yabon da nake yi ga manzo Allah.
حرف اللام ألف.
Harafin lami alifi.
لئن عزني لقيا النبي ووصاله، فقد دام لي تذكاره وخياله. وإن عزني مدح له وثناؤه، فقد تيماني نوره وجماله.
Sallam.
شغفت بداه الهاشمي وإنني سباني جمال المصطفى وجلاله. وقد رفع المولى جل ذكره، وقد زين الإنسان خلقا مثاله. وقد سطر الرحمن في العرش ذكره، أبو بشر من ذا أتاه نواله. بكل أذان ذكره وثناؤه، وفي ذكر مدح المصطفى وكماله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد، وإنجيل عيسى فيه بان خصاله. تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تأتي الفعال فعاله. يصلي به المهدي يا فوز أمته، يؤمهم طه وعيسى وآله. أرجي لك المهدي عونا ومرشدا، له كل وقت من رضايا مجاله. فتمسي النصارى كالجليد تشعشعت عليه ذكاء كلهم ذاق حاله. فيا رب عجل بالنبي محمد زوال عذاب آل منك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون عدو شد منك وباله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يكون فعال العبد فيه وقاله. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها لقيا النبي ووصاله. حرف اللام ألف.
Harafin lami alif, Shehu ya ce,
لئن عزني لقيا النبي.
Idan gamuwa da annabi ya wahalta a gare ni.
ووصاله.
Da wusuli da saduwa da shi dai.
فقد دام لي تذكاره.
To tuntuntuninsa haƙiƙa ya dawwama a gare ni.
وخياله.
Hayaluhu da riya shi. Goyon na ganin annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Ina tuno shiga kuma shi nan. Ya ce wannan ya dawwama. Shi ko khayali in ya kai ya kawo sai ya zama haƙiƙa. Haka ake manya da haka suke ganin annabi. Wani zai gani fara shuhudi yana khayali, ko ka taɓa shi bai ji ba, har sai ya ga haƙu. To wannan ya wanzu ya dawwama gare ni, kullum cikin khayalu nake da manzon Allah. Na'am.
وإن عزني مدح له وثناؤه.
Idan yabona da begena dai gare shi ya wahalta gare ni, ba na iyawa.
فقد تيماني نوره.
Nuruhu, haƙiƙa haskensa ya bautar da ni, ya wahalar da ni dan shauƙinsa.
وجماله.
Da kyawun nan nasa, sallallahu alaihi wasallama.
شغفت بداه الهاشمي.
Ni in yi an lulluɓe ni da soyayyan nan ta Bahashimin dangi annabi Muhammadu.
وإنني.
Haƙiƙa ni Inyas.
سباني.
جمال المصطفى.
Wato kyawun nan na abin zaɓin Allah ya ribace ni.
وجلاله.
Da kuma girmansa, na zama babu ni, na zama bawan can, na narke.
وقد رفع المولى العلي.
Ubangiji Allah Maɗaukaki haƙiƙa ya ɗaukaka zikirahu, ambatan manzo Allah, wa rafa'na laka zikiraka.
وقد زين الإنسان خلقا.
Haƙiƙa Ubangiji Allah ya ƙawata mutum.
مثاله.
Da halitta misaluhu irin na manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Isa Allah ya ce laqad karramna bani adama, takarimin siffar da aka yi mana da sunan Muhammadu ne.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma idan ka ga Muhammadu da siffar mu yake, haka yake, wannan ya ishe mu girma. Shi yasa duk wanda ma ya cancanci azaba, ya yi cuta, ya ci haƙoƙi, za a ƙona shi a lahira ko za a matse shi a kabari, ba a taɓa wannan halitta da kuka ga tamu, ba a taɓawa. Sai dai an canja sannan a yi wa mutum abin da za a yi masa saboda sifar Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ce haƙiƙa Ubangiji Allah ya ƙawata mutum da halitta irin ta manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم. وقد سطر الرحمن في العرش ذكره.
Haƙiƙa Ubangiji Allah ya sadarantar da ambatan manzan Allah al'arshi, sunansa a rubuce a jikin ginshiƙan al'arshi. Ka gani? Duka manya sun gani. Annabi Adamu ma da ya nemi Allah ya yafe masa, ya yi tawassuli da manzan Allah. Allah ya ce ina ka san? Allah fa ya sani. Protocol ne ilahi. Ina ka san shi tun ban fitar da shi ba? Sai ya ce ya Ubangiji, sanda ka halice ni da ƙudurarka ka busa min ruhi daga ruhinka. Ina ɗaga makallai na ina duban ginshiƙin al'arshi sai na gani a rubuce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu. Sai ya ce to wannan bawan da na ga sunansa ka raɓa da naka da ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba, wanda ka haɗa sunansa da naka, sai na tabbatar shine mafificin bayi a wajenka, duka mafificin halittarka. Sai Allah ya ce sadakta ya Adamu, haka yake. Laulahu lama khalaqatuka, ba dan shi ba ma kai ma da ban yi ka ba, je kana gafarta maka. Shine su shine Shehu yake faɗa. Sadarar Rahman fil arshi zikirahu, ya sadarantar da ambatan sunansa a jikin al'arshi.
أبو بشر من ذا أتاه نواله.
Uban mutane shine Adamu min za daga wannan suɗirar da Allah ya rubuta ta sunansa jikin al'arshi, nawaluhu baye bayan Allah ya zo masa min za daga wannan suɗira, aka yafe masa, Aka ɗaukaka shi, aka yi mafarmoshin.
الله أكبر. بكل أذان ذكره.
Dukkanin kiran sallah akwai ambatan manzo Allah.
وثناؤه.
Akwai yabansa, ashhadu an la ilaha illallah, sai mai ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Inda kiran sallah da ba wannan sai mu ji.
Wow.
Shine Ibn Farid ina shi ina faɗa alam tara anna la yasihu azanuna ko to wala salatuna illam nukarrirhu fihima, da sallar da kiran sallar ba sa yi sai mun ambace shi mun maimaita shi.
وفي الذكر مدح المصطفى.
A cikin Alƙur'ani kuma yaban abin zaɓin Allah yana nan falciki duk Da ambatan kamala tasa duka cikin Alƙur'ani.
وكماله. ومن قبل في التوراة ذكر محمد.
Tun gabanin ma zuwan Alƙur'ani a cikin Attaura akwai ambatan Annabi Muhammadu.
وإنجيل عيسى.
A Injilar Annabi Isa ma akwai ambatan Annabi Muhammadu.
فيه بان خصاله.
Hisaluhu ta da nan na manzo ya bayyana fihi cikin Injilu Isa.
تمنى كليم الله.
Duk littattafan Allah da Allah ya saukar duk baki ɗaya suna cike da ambatan manzo Allah. Annabawan ma da ba a ba su littattafai ba, dukkaninsu sun yi zance da me da sifarsa da zuwansa Da darajojinsa. Ko ai faɗa wa sha'a biha sayyidun sha'aya'u. Na.
Tamanna kalimullahi.
Ya ce kalimullahi, abokin zancen Allah shine Annabi Musa, tamanna, ya yi buri.
Law kana wahidan min ummati khairil khalqi.
Ina ma dai shi ya zama ɗaya daga cikin al'ummar fiyayyen halittar Allah.
Zaka maqaluhu.
Wancananka abun faɗinsa kenan. Ya isa daraja kuwa. Annabi alaihi salatu wassalam, an ji dai hadisin dogo ko na Abi Huraira. To, maganar Annabi Musa da manzo Allah yake faɗa cewa Allah ya nuna da Annabi Musa allonta Attaura, ya ga wata al'ummatai masu daraja. Wannan Allah in sun yi zunubi sai su ce astaghfirullah, sai a goge musu zunubansu. Annabi Musa ya ga tasu kuma ba haka ba ne. Annabi Musa shi shari'arsa shari'atu ƙaharin ce wa jalali. In baka san shari'ar jalala ba da shari'ar ƙahariya, to shari'arsa Annabi Musa kenan. Idan mutum ya yi zina ko ya yi zunubi, ai yana kafin ma in wani waje zai dawo, kafin ya dawo bangon gidansa an rubuta gaba da baya, ko ta ina aka ɓullo ya aikata kaza, ko kuma abin ya fito a goshinsa, kowane irin abu ne. Haka kuma mutum zai ta ɓuya har sai kuma izini ya zo daga Allah a gaya masa abin da zai yi a yafe masa. Sai duk zunubin da kai, sai kuma ka je ka yi aiki, ka nemi annabin, an zauna an ta bin Allah ya za a yi. Wani a ce ƙwaƙula idonsa, wani a ce yanke ƙafarsa ɗaya, wani kuma a ce fasa kansa, ya fasa fus, jinin ya kwarara ya sume. Wani ma zunubin in mutum ya sai a ce ya je ya kashe kansa. Ga shi nan, faqtulu anfusakum ko zalikum khairul lakum inda bari'ikum ko faqtulu anfusakum, sannan me, fataba alaikum. Haka shari'a annabi. Idan kuma mutum ya je ya taɓo najasa, kamar fitsari ya taɓa hannun mutum, zancen a sa ruwa a wanke ba su san shi ba, sai dai a zo a fere gun. To yanzu an ce za a fere, kana da ciwon shuga. To duk wannan bala'in shari'atu jalalin wa ƙaharin, to mu ba ita ce tare da mu. Sai Annabi Musa ya ga wata al'umma dan sun yi zunubi ba wanda yake sani, da sun yi kalma sun ce Allah ya yafe mu, sai a yafe, a goge zunubin. Kuma kalmar da suka yi aka goge, sai kuma a rubuta lada, a ɗaga musu darajarsu da sababin wannan. Amma in sun zunubin, ƙara daraja suke samu. Kuma da sun ce Allah gafarta mu, astaghfirullah, shikenan. Ko da sun wa annabinsu salati, sai su dawo kamar sannan babarsu ta haife su. Annabi Musa ya kai kai, sai ya ce ya Allah, wannan al'umma ka sa ta zama tawa ma. Sai Allah ya ce a'a, wannan al'umma ba taka ba ce, tilka ummatu Ahmadin. To duk abin da ya gani mai daɗi ce al'umma, abubuwa, abubuwa wajen kusan 20 da wani abu, duk ana cewa na al'umma annabi ne. Su suna cin ganima in sun yi yaƙi, su ko wasu al'umma annabawa ba sa cin ganima, sai dai su a ƙwace nasu komai. A'a, sai ya ce Allah ka sa wannan ta zama al'umma taka ba ce. Har ma dai a ƙarshe Allah ya ce da Annabi Musa irin tsawon nan, keep quiet. Ko ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi kalami wa bi risalati fa khudh ma ataituka wa kun mina shakirin. Kawai ka gode, na baka manzanci na, na baka zance na, amma wayannan al'ummar rabu da su, ba naka ba ne. Ya tuba, ya tuba, ya godiya. Sai ce ya Allah, ina neman wata alfarma, wayannan manyan bayi masu daraja a nuna min su na gansu nan na ji daɗi. Sai Allah ya ce laisa laka haza, baka da wannan. Annabi Musa ya shiru, ya ce Allah to ko da sautinsu a sa na ji. Sai Allah ya bashi. Ka san duk annabawa suna da ijaba wajen roƙo, tunda ya roƙi wannan an bashi.
Allah ya ce to kai kiransu. Sai Allah isa Annabi Musa ya kira mu, mu al'umma Annabi Muhammad. Mu dukanmu da na farkonmu da na ƙarshenmu muka amsa da sauti ɗaya. Ya ce, ya ummata Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu duka muka ce labbaika ya kalimallahi Musa. Da ya ji sautinmu tun ba mu fa, don daɗin sautinmu sai Musa ya faɗi magashiyan alaihi ya sume. To don Allah don annabi mu na baya ne? A'a, saboda yawa, saboda manzo Allah. Na'am.
Wa in jaa ruhullahi Isa.
Tamanna kalimullahi kyan law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Daga darajar mu kuma idan Isa ruhin Allah ya zo ya dawo.
Fa innahu.
Hakika Annabi Isa ɗan Maryam.
Min ummatihi.
Yana cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Ba annabin da ya samu a al'ummarsa da annabi sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Shi annabawa ne ma suna nan ciki saboda girman daraja. Don Allah ya tabbatar wa kowa da kowa haƙul yaƙini da ilmul yaƙini, ilmul buɗuni da ilmul zuhuri, cewa shi annabin annabawa ne. Ka gani, ya yi limanci imamul anbiya ya a Iliya. Sannan kuma al'umman nan dan mu ma mu zo mu riska yanzu mu a cikinmu da annabawa. Ba annabin da ya samu haka sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Akwai annabawa mursalai ma suna nan. Annabi Isa kaga zai dawo min ummatihi, kaji ɗaya. Ilyasu annabi ne mursali, ina nan tare da mu, kashifai ma suna ganin su. Akwai Zulkifili, annabi ne mursali, yana nan. Akwai Alyasa'u, shi ma yana nan, annabi ne mursali. Annabi Yusha'u ma annabi ne mursali kuma yana nan. Sannan ga Khidru, duk da shi waliyi ne, shi babban waliyi ne. Wasu da yawa kuma daga mazahibu da ahalin ara'u na fuqaha'u kuma sun tafi cewa shi annabi ne. Amma zance mafi girma kuma mafi rinjaye, shi a Khidru waliyin Allah ne. Sai dai Allah dan ya gwada girman wilaya da waliyai sai sa ya zamanto gashi ma waliyi ne, amma ya zama malamin annabi mursali, Annabi Musa ko? Ai an ji Qur'ani ya kawo ko? To shi Khidru waliyi ne, ba saɓani, tare da cewa kowace mazhaba suna saɓani. Fi Khidrun hulfun jali, haka malam ya faɗa ko mai asal fi Khidrun hulfun jali, a nabiyun am wali, shin annabi ne ko waliyi ne? Saɓani a nan duk malamai haka suka yi ta yi. Mu dai malaminmu ya warware mana, Maulana Shehu Ahmad Tijani.
Radiyallahu ta'ala.
An tambaye shi me zai faɗa akan Hidiru. Malamai sun yi saɓani da yawa tun daga farko. Wasu sun tafi annabi ne, wasu sun tafi waliyi ne. Wannan ba tun yanzu ba, tun zamanin ma'aiki hatta bai ana ta saɓani, wannan su ce annabi ne, wannan su ce waliyi ne, wannan kowane zamani. To Shehu Tijjani da aka tambaye shi ne warware. Kowa ka san matsala in ta kai matsala a wannan addinin namu, in ta zo gaba oganmu Shehu Tijjani, an gama da ita.
Radiyallahu ta'ala.
Sai Shehu Tijjani ya ce waliyin Allah ne ba annabi ba ne. Kuma da yawa za ka ga masu cewa annabi ne, in ka ji hujjar ba za ka gamsu da ita ba. Masu cewa waliyi ne, in ka ji hujjar ba za ka gamsu da ita ba. Amma in ka ji ta Shehu Tijjani, haba malam, ai ba gamsuwa ba, bacci za ka fara. Hujja sai Shehu Tijjani. Gawamirul ulumi yake warwarewa, ya kuma warware su sun gamsar da kowa a halittar Allah na ilimi. Sai Shehu Tijjani ya ce, abinda isa muka tafi akan waliyi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa. Hadisi ya kawo ingantacce ba ga jawahir, a Jawahirul Ma'ani ne abin nasar ya tambayar ko? Sai ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Khidru sayyidul awliya'i. Ka gani, Khidru shugaban waliyan Allah ne. Kaga annabi ya sa shi cikin waliyai kuma babban waliyi, saboda shi waliyin ma malamin annabi ne. To ire-iren waɗannan abubuwan da aka ɗauko su za ka ji su gingima gingima. Warware su ko tunkarar matsalar sai ta ruɗa, sai ta gigitar. Kamar misali, kowa ya sani Annabi Yusufa annabi ne, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan taushen annabta ne. Mafi yawa duka gidan annabawa ne. Tunda babansa Annabi Yakubu ɗan Annabi Ishaqa ne. Annabi Ishaqa kuma ɗan Annabi Ibrahimu ne. Kaga Yusufu annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Ɗan taushen annabta. Daga nan kuma sai dai a ɗan taushen walittaka. To amma ɗan taushen annabta ne, duk gidan kowa ka gani a gidan Yakuba za ka iya ce masa annabi ne. Mafi yawan mutane mutakallimuna masu tauhidi sun tafi akan ‘yan uwan annabi, wato Yusufa, wannan su goma nan da suka yi ta wahalar da shi ko annabawa ne. Don ko ba komai inda gadon annabta sun gada.
Gaskiya.
Ta. Sai aka same su da wani hali da annabawa ba sa yi, ba siffarsu ba ce. Duk annabin Allah baya baƙin ciki, annabin Allah baya hasada, annabin Allah baya mugunta, annabin Allah baya zalunci. Wannan sifa ne tun daga ƙawa'idi ba, wal hiyanatu mahalun ko? Ko ba shi ba ne ko? Duk ba sa yi, in dai annabi ne babu wannan. To su kuma a waɗannan abubuwan wanne ne ba su yi ba? Duk sun wa Yusuf ko? Sun masa ƙeta, sun man mugunta, sun masa zalunci, sun masa hasada. Ya za ka yi da wannan ƙariyar? Kuma babansu annabi ne, baban babansu annabi ne, baban baban babansu annabi ne, baban kakan kakansu annabi ne. Fitar da su. Eh? Za su fito? To ga hasada sun yi, shigar da su. Za su shigo? To kaga wannan, kaga dole mu gode wa Shehu Tijjani. Ɗan gidan annabi, jikan annabi, halifar annabi. Ba wanda ya warware wa al'umma wannan sai shi. Mu koma Jawahirul Ma'ani. Me Shehu ya ce? Ai shi bai tunkuɗe musu annabtarsu ba, kuma bai tabbatar musu da annabtarsu ba da wannan halin. Da aka tambaye su, sai Shehu ya ce annabawa ne, su Lawi da Shamunu da Yahuza. Ka san kai inkari ba ka fitowa, sai wallahi sai haƙuri. Ba ɗan shehi ba ma, ɗan annabi ma ya yi hasada, ya yi inkari ga ɗan uwansa, Allah ya share shi. Ba mai jin su. Idan ka je Misira, ka je neman ka je ka ga kaburburansu ko wannan, wa ma ya san inda suke. Wani ma sai ya ce kai, an mai da su can ƙauye, kuma suna nan. Amma Annabi Yusuf fa, duk littattafai da Allah ya saukar, kai har littattafan ƙarya a littattafan Kiristoci da suke caccandawa da na Yahudawa da zancensa. Ƙur'ani gashi na sura ne ma da shi guda cikakkiya, saboda albarkar wahalar da ya sha. In ka ga wane, Allah ba. To shine annaba Shehu Tijjani sai ya ce, su a lokacin da suka yi wannan hasada da wannan ƙetar ba annabawa ba ne. Sai da suka yi abin da suka gama, Allah ya tsarkake su, ya goge, ya wanke, suka tuba, suka dawo, suka bi gaskiya, suka nemi gafarar Baba, komai ya daidai, suka zama salihan bayi, sai Allah ya mai da su annabawan. Sai suka koma matakinsu na gado. Shehu ya kawo hadisai ingantattu ya kafa da wannan. Ba a samu malamin da ya warware mana wannan ba.
Kuma mutum ya ce ba haka ba, ya kawo malaminsu da ya yi haka. Mu Shehu Tijjani. So saboda haka kaga su annabawa ne, kuma shi Allah ba za ka ce sun yi wani abu wanda ba zai yafe musu ba, babu shi. Kafirai nawa ne suka yi kafirci, suka yi shirka, suka yi ɓanna, suka kashe annabawa, suka tuba, suka dawo, suka zama manya-manyan sahabban annabawa, suka zama manya-manyan waliyai. To balle 'yan gidan gado. Na'am.
Yusalli bihil mahadiyu.
Mahadiyu yana mai yin sallah da shi.
Ya fauza ummatin.
Ya al'ajabin rabautar wannan al'umma ta Annabi Muhammadu.
Ya ummuhumu Daha.
Ɗaha yana limancinsu, yana jagorancinsu.
Wa Isa.
A cikinsu kuma akwai Isa.
Wa aluhu.
Da alayen nan na annabi a cikin wannan al'umma, cewa akwai sharifai a cikinmu. Wannan jikan annabi ne, ya ishe mu daraja. A ce ba komai na daraja da martaba ga wannan al'umma, sai dai a cikinmu akwai 'ya'yan annabi jini. Wane ne babansa, wane babansa, wane babansa, har zuwa kan Sayyidina Hassan ko Husaini, har zuwa kan Sayyida Fadima, ita kuma babanta oga.
Sallallahu.
In aka samu guda ɗaya tak a duniya yau a cikin wannan, shi kaɗai tak a ce akwai jikan annabi, ya isha daraja. Shi sa Shehu da yake shi ya san menene, ya ce a cikin wannan al'umma har da aluhu, alayen annabi kenan. Na'am, dan babu al'umma da ta samu haka. A ce ga annabi a cikin al'umma har da a zuriyarsa. Wasu za ka ga zuriyar ma sun ƙi imani, kafin ma annabin ya kauce duk sun halaka, babu su. Wasu kuma koda sun imanin, annabin yana nan za a kawar da su, sai dai su zama babu, sai dai an bar al'umma babu kowa. Wanda aka ce ba wance an samu jininsa wanda suka kai hawa na 70, na ƙarshe ya mutu ba kuma samunsa ba, shine aka ce iyalan Annabi Musa. A lokacin ma aka ce lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein a hijira ta 61, wani dattijo guda ɗaya, tsoho tsoho tukub, ɗaukarsa ake, shi kaɗai ya rage jinin Annabi Musa a duniya. Da aka izo Madina bayan an yi wannan abin, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce shi jika ne na 70 da nawa zuwa Annabi Musa, amma duk inda Yahudawa suke a duniya suna ji da shi, ko tafiya a gabansa ba a yi. Ku ko wannan al'umma masu daraja, me ya same ku? Jiya jiyan nan kuna tare da baban yaron nan, amma yau gari ya waye ku kashe shi. Ya yi kuka, ya yi kuka, magana kisan Sayyidina Husaini ko? To, mu ne Allah ya yi mana wannan arzikin. Shi sa muke daɗa gargaɗin junanmu da girmama jinin annabi da Allah ta'ala ya ba mu su, muke tare da su. A ta girmama su saboda annabi, ba dan manzon Allah ba, ba a yin haka. Mun gode, Allah ya ƙara musu yarda.
Uraji liqal mahdi aunan.
Ina ƙaunar gamuwa da Mahadi auna, ina mai taimako gare shi. Kaji alayen kenan. Mahadi ko sharifi ne, zai zo cikin al'umman nan tamu, kuma in ya zo zai tsaya ne akan tafarkin annabi da tsaye da sunna, kuma da riko da tafarkin bayin Allah cikin waliyai. Muridi zai zama shehi muƙaddami kuma na ɗariƙa. Duk wanda ya ce zai ƙi ɗariƙa, ƙyale shi. A cikin 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa akwai Imamul Mahadi zai zo. An fara dannewa za a yanka mutum ya bi layi. Yawwa, shi dama Imamul Mahadi yana cikin almajiran Shehu. Kuma ma idan ma tsananin isa Shehu ce zan zama gamu da shi in taimake shi. To an ma taimake shi ta gaiba, amma wanda ya karɓa wajen wanda ya karɓa daga Shehu, wanda ya karɓa daga Shehu, wanda ya karɓa shine shehin Mahadin ma. Wanda ya karɓa daga Shehu Ibrahim, to wanda ya karɓa daga wajensa shine. Dama ya inganta tuntuni ma Shehu Tijjani ya faɗa zai zo ya karɓi ɗariƙan mu, ɗan uwanmu ne Ahlul Baiti. In ya zo zai shiga ɗariƙan mu, zuwansa alama ne na alkiyama ta kusa.
Zai shiga ɗariƙa. Kuma yawan 'yan ɗariƙa, kowa da kowa yana shiga ɗariƙa, alama ce ta alkiyama ta matso. Allah yana zaɓin bayansa da zai tserar da su, sai ta zuba su cikin ɗariƙa Shehu Tijjani. Shi ne Imamun Nazifi yake faɗa, sai ya huzu hal mahdi inda zuhurihi lada man lahul iznu sahihi bi ɗaibati. Zai karɓa, zai zo. Wani ƙaulin ma ya zo ya karɓa tuni, yana nan yana ta aiki. Gigiris. Ka ji bam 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 ta hanyar ka buga. Abin duk komai ya kammalu ne, gafala ake, gururi ne na duniya. Ba rigima, ba faɗa, ba tashin hankali, matsera ce kawai. Wannan ya ɗauki addini hanyar neman kuɗi da damfara da zagin bayin Allah, ba shi hanya. An kusa gamawa. Wanda ya nemi Allah, yake nufin manzon Allah da bin tafarkin sufaye bayin Allah yardaddu, Allah ya taimaki bawa ya tsaye da shi a nan, to rungume shi ku tafi tare. Allah ka ba mu nasara. Na'am.
ومرشدا له.
Ina mai shiryatarwa ga Imamul Mahdi.
كل وقت.
Kowane lokaci.
من رضاي مجاله.
Mayawatarsa ta neman yarda ta ne.
فتمسي النصارى.
A lokacin nasara za ta zamanto kamar Wato tsohuwar fata da ta sha rana ta ƙoƙƙone, za ta yayyanke.
كالجليد تشعشعت عليه. عليه ذكاء كلهم ضاق حاله.
Kuna ya tabbata a gare su, kulluhum dukkaninsu kuwa.
ضاق حاله.
Halinsu ya yi kunci.
فيا ربي.
Ya sifanta nasara yadda za su zama kamar tsohuwar fata ce aka yayyanke ta, aka ƙona ta, ta ƙoƙƙone, kuma aka sa ta a rana take ta maiko, ga ta nan ba abin amfani, ta lalace. Haka nasara za su zama. Daulolinsu duk za su kakkare. Allah ka karya daular Amerika. Kamar yadda ka karya ta Rasha, ka daɗa karya ta. To wannan duk lokaci zai zo. Mun ga hadisi, Yahudawa za su zama abin tausayi. Don musiba za ta kai ta kawo lokacin Bayahude zai zo ya ga kabari ya ce ina ma shi ne a ciki. Duk inda Bayahude zai je ya laɓe a gindin dutse, sai dutse ya yi magana, to alƙiyama ta zo kenan. Ya bayin Allah, ku zo, ga shi nan, ga George Bush ya biyo shi. Inda ka gana mun kolo ne, kekekeb kekekeb haka ake da inda suke sai an gama da su. Allah ne ya shirya musu wannan yaƙi.
فيا ربي.
Ya Ubangiji Allah.
عجل بالنبي محمد.
Ka gaggauta don albarkacin Annabi Muhammadu.
زوال عذاب.
Kawar da azaba da wahala da muke ciki.
آن.
Yanzu yanzu Allah ka kawar da mushkilolin Najeriya.
منك زواله.
Kawar da mushkilar da muke ciki Allah ta wai wai, kawar da shi minka daga gare ka ne Allah, kawar da manzon Allah.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatun Allah ita tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يكون عدوي شد.
Makiyina kuma inda duk yake zamanto an tsananta masa, an takura masa, Allah ya takura masa.
منك، منك وباله.
Gamuwa da bala'in makiyaina ya zama minka daga gare ka. Mutum ya gamu da bala'in da shi kankin kansa ya san daga Allah ne. Wannan rashin kuɗi daga Allah ne, shi kansa ya sani. Bala'in ya kai masa ko'ina, rayuwa ta zama ba daɗi. Wai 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 kawai ta ishe shi, ya ji da kansa. Muku sai ya ƙyale mu mu ta salatul fatihi. Kafin ya waigo ya yi zagi, wai wai ta ishe shi. Ya ta firgicewa shi kaɗai, waba'in kenan.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يكون فعال العبد.
Aikin nan na bawa da ya kasance.
فيك.
Cikinka ya Rasulallahi.
وقاله.
Da kuma abin faɗinsa duka ya kasance cikinka.
عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
لقيا النبي.
Samun gamuwa da annabi yake tabbata gare ni.
Wa wisaluhu.
Da saduwa da shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.